Duka na za ka yi? To ka dake ni ka gani. Laifin ka ƙara yin yawa zai yi, kuma idan na tara maka laifukanka ba za ka iya ɗauka ba.
Wallahi zan iya miki abin da ya fi mari don in tabbatar miki da cewa baki tsallake horo kan abin da kika aikata ba.
Horo? Ni ce ban wuce horo a wajenka ba? Aure ne. Na je na wargaza, na watsar da auren. Kuma bari in gaya maka, nan da sati ɗaya ka haɗa min kuɗina, ka dawo min da shi. Idan kuma baka ban kuɗina ba, wallahi sai na shigar da kai kotu.
Ki kai ni gaba da kotu. Ai ke kika ɗau kuɗin kika bani da hannunki, ba sata ne ba.
Da na baka da hannuna ai ban ce ka je kai aure da shi ba.
Mun yi da ke ba zan yi aure ba? Ina ruwanki da abin da na aikata da kuɗin da kika bani?
Haka ka ce?
Eh, haka na ci.
Yayi, na gode.
Haka na ci.
Ka dai faɗa ko?
Eh, na karɓi kuɗinki, na auro mata zan kaɗai iya sai ki abin da zaki.
Ke kika zaɓo shi. Akwai abubuwa da yawa da bai cika ba. Kika ce kin ji kin gani, saboda haka babu wanda zai zauna ya miki jaji.
Gaskiya Nabila, kin yi babban kuskure. Ta ya za mutumin da zaki aura ya gaya miki cewar bai gaya ma matarsa ta gida ba, ke kuma ki yadda? To tsoronta yake ji? Idan yana tsoronta, to ta yaya za ya ƙare miki hakkokinki a kansa idan aka kai ki gidan shi? Kin ga ko akwai matsala.
Faɗa mata dai.
Yanzu kun san me matsala ta? Matsala ta kawai shine ban ji daga gare shi ba.
A'a. To daman ya za ki ji daga gare shi bayan shi ya san kin san abin da ya yi? Ai ya riga ya gama da ke kawai.
Wallahi, wallahi kun ga Allah ɗaya kenan. Wallahi sai na rama abin da ya mu. Wallahi sai na rama abin da ya mu.
A'a, ai sai dai kira me. Daman to me yasa zai ɗaga bayan ya san kin san abin da ya yi? Sai yadda ya yi da ke yanzu kuma.
Kin ga abokinsa na kira na. Ko me za su ce min ni ban sani ba.
Ki ɗaga ki ji me zai ce. Ɗaga.
Hello my dear.
Kar ka sake kira Nadiya. Kada ka ƙara kira ni da wannan sunan. Saboda idan kana kira ni da wannan sunan sai ya fi min ciwo irin cin mutuncin da kama.
Wallahi tallahi ban ci mutuncinki ba. Da za ki tsaya ki ji yadda abin ya faru, ke ma za ki gane haka.
Me ya faru? Me ya dalilin ina ta kiran ka a waya ka ki ɗauka? Sannan kai ma ka ƙi kira na kuma ka turo matarka ta watsa mana biki.
Wallahi ban turo ta ba. Ke ma kin san cewa babu yadda za in turo ta. Kin ga yanzu ga nan ma a hanya za mu zo gidan naku mu muku bayani.
Kar ka sake ka zo gidanmu. Kar ka soma zuwa gidanmu.
Dan Allah ki yi haƙuri. Kada ki yanke min hukunci, ki tsaya ki ji abin da zan gaya miki tukuna. Idan na gaya miki in ina da laifi, na yarda ki ɗau duk wani hukunci da ki ɗauka a kaina. Dan Allah. Ban san wace irin masifa ba ce.
Ahmad, da ka sani tun farko ka gaya mata magana auren nan naka, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Sakina?
Nabila.
Gaskiya Ahmad, ka ci mutuncinmu, kuma saura kaɗan ka kunna wutan da babu mai iya kashe ta.
Wallahi tallahi abin da yake faruwa shine wannan al'amarin ba wai ya faru da sani na ba ne. Shiga ne fa in yi wanka, daga nan shikenan ta kulle ni a ciki, dama wayata tana falo, ta ɗauki wayata ta tafi. Bata buɗe ni ba sai yanzu tana buɗe ni ma muka ta wannan.
Yanzu kana nufin matarka ta rena ka har da zai sa ta rufe ka a ɗaki, ta fitar makullin, ta zo inda muke ta mana rashin mutunci. To idan haka ne, ya kake tunanin za ka ƙare mana Nabila haƙoƙinta idan aka kai ta gidanka?
A gidan Nabila ban nata saboda kin ga ba wannan matsala, kuma mata ta ba kun ƙarfi na ba, domin akan Nabila ina iya sake ta.
To yanzu me abin yi?
Yanzu mun zo ne mu dan ba da baki ki mana iso zuwa wajen iyayenki, mu samu mu yi musu bayanin komai su gane da komai ya faru.
Haka. Menene? Eh? Haƙuri za a yi.
Lallai ina da aiki a gabana.
Babba ma kuwa na gyara halin matarka ba?
Bayan wannan ma.
Kaga, ni fa in dai ni ce don wannan kawai ni ya riga na ya wuce na yafi, amma ka sani dole ka gyara halin saboda ni bana son tashin hankali a rayuwata.
Ba da ma wannan abu ne mai sauƙi, duk da dai tana taɓin hankali.
Taɓin hankali ko? To yanzu nan zaka ga taɓin hankali a cikin gidanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me nan salati tun ban yi abin da ya kawo ni ba.
Sakina, ki fita da gidan nan, in ba haka ba zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Na nawa kuma bayan wanda kamun macuci, maci amana?
Me abincin amana a cikin aure? Kafa ki manta Allah ne halitta ya ce ayi.
Ke dalla rufe mun baki. Bana magana akan aurenki. Bayan ke ya auro wasu ma, amma ba da kuɗi na ba, yayi da kuɗinsa.
Sakina.
Kaga malam dakata mun. Hakina na biyo fa, ba tashin hankali na zo yi ba.
Ki fice daga gidan nan. Dan zuciyata tana raya miki abin da ba za ki ji daɗi ba.
Baka isa ka kore ni a cikin gidan nan ba, domin da kuɗi na ka biya kuɗin hayan gidan. Ke kuma na dawo gare ki. Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya auro ki, don haka da ke da gidan nan kun zama mallaki na.
Ke ya ishe ki haka Sakina. Ina so ki dawo hayyacinki.
Kai ne da zaka shiga hankalinka.
Wai tsaya in tambaye ki, me yake faɗi ne? Anya ku kina cin hayyacinki?
A cikin hayyacina nake. Ke ce da nake so ki da cikin hayyacinki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2. Ya ce min za mu yi business. Ya tafi ya je ya auro ki.
Ahmad. Ahmad, wannan wani irin zalunci ne haka? Wannan wani irin zalunci ka mana? Ita ka karɓi kuɗinta, ka je ka yi aure. Ka je ka yi aure, ka auro ni. Gashi nan a cikin gidan ta hana mutane kwanciyan hankali.
Kin ga Nabila, ki daina sauraron magana da wannan mata take faɗa.
In daina sauraron wannan magana take faɗa. To da maganar wa zan yadda? Da maganar wa zan yadda? Tun da aka fara magana a cikin gidan har yanzu baka buɗe baki ka ce ƙarya ba ne.
Ba zai iya ƙaryatawa ba saboda ya san ina da shaidu lokacin da na bashi aron kuɗi na.
Kai. Wai me yasa maza azzalumai ne? Me yasa su a duniya ba su da wani buri a rayuwarsu iyaka su ga sun cuci mace? Eh? To wallahi ka sani, ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ta ka bar sannan zan zama matarka.
Kin ga? Yanzu ke baki da zuciya, zankwai zankwai zaki ɗauka baki biki sheki?
Ban da zuciya, har na kai ka rashin zuciya daga kasu zuwa ka nemo kuɗi ka aure ni? Har na kai ka rashin zuciya?
Wai yanzu da Allah binta zaki da gaske? Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Gaskiya Nabila, na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Ban taɓa zaton zaki goya min baya ba.
Ai bai kamata kaza ta ji daɗi dan ana jan hanjin 'yar uwarta ba. Ita ma bata san ko wata rana za a haɗa da ita ba. Na tsaya miki kai da fata har sai ya biya ki kuɗin ki, sai dai in ke kika yafi masa.
Gaskiya ne. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma na miki alkawarin insha Allah za mu zauna lafiya da ke a cikin gidan nan. Kuma shi ma dai laifin nashi ya fara raguwa a cikin raina tun da ya auro mace mai hankali irin ki.
Ikon Allah. Ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan batun da ke a rayuwata wallahi. Jiya da aka ɓoye wannan abin amma wai sai da wani ya samu labari.
Baka ɓoye shi yadda ya kamata ba.
Ya za ka faɗa haka? Kai ka san babu irin ƙoƙarin da ban yi ba. Amma ka ce ban ɓoye ba?
Ni na ganin babban kuskuren da aka yi shine buga kalanda da abubuwan da suke ɗauke da hotonka da nata. Waɗannan abubuwa suka faɗa hannun wani ko wata da suka santa, ta haka ta san labarin.
Kai ni fa gaskiya ina tantama. Duk nisan da ke tsakani amma a ce har an samu wanda zai kai labari?
Kuma dai menene ta riga ta ji. Abin nema a nan shine ta yaya za mu ɓullo wannan lamarin.
Ban sani ba saboda sun haɗe kansu.
Sai ka san yadda za ka yi ka raba su tunda abin ya zama haka.
Gaskiya abu ne mai wuya.
Komi wuyarsa sai ka yi tunda kai ka ɗauko rigimar nan, to dole ka san yadda za ka yi ka shiga ka daidaita, sai dai fa idan ka haƙura da amaryarka.
Kai haba. Ai ko don abin da Sakina ta yi babu yadda za in haƙura da wannan amaryar wallahi.
A'a. To ni dai ina ganin Sakina fa kai mata laifi ba ita taimaka ba. Saboda haka maganar mata da jijiyar wuya bai taso ba. Kar ka ɗauka Sakina ita take da laifi, ka je ka ringa zazzare mata ido ka ce za ka tsoratar da ita. Idan kai haka ka ɓata lamarin, ka ƙara lalata shi. Babban abin yi shine ka je ka kwantar da kanka, A lallaɓa ta a bata haƙuri.
Haba, me kake so in yi? So kake in bi ta kenan dinga roƙonta ko kuma yaya? Ko in je in rusuna mata? Gaskiya ba zan iya ba.
Ahmad, durƙusawa da ba gajiyawa ba ne.